Atiku Abubakar ya zargi Babachir Lawal da kalaman ƙabilanci. Kotu ta ce an saba doka wajen kashe naira biliyan 110 a siyan motoci da alawus na 'yan majalisun Najeriya. Gwamnatin Bauchi ta gurfanar da tsohon akanta janaral kan zargin karkatar da naira biliyan 40. Ga cikakkun labaran tare da ni Fatima Aminu Dabo. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya zargi tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal da amfani da kalaman da ke haifar da rarrabuwar kawuna da nuna bambancin kabila wajen sukar abokan hamayyarsa na siyasa. A cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Frank Shaibu ya fitar, Atiku ya ce abin takaici ne yadda Babachir ya zaɓi yin zarge-zarge da hasashe maimakon gabatar da hujjoji kan ikirarinsa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya kuma labarta cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya fito daga kabilar da Babachir ke suka, shine ya naɗa shi a matsayin sakataren gwamnatin tarayya. Martanin Atiku na zuwa ne bayan Babachir Lawal ya zargi jam'iyyar ADC da maguɗin zaɓen fidda gwani da kuma fifita Atiku Abubakar da wasu magoya bayansa a cikin zaɓukan fitar da gwani na jam'iyyar. 'Yan bindiga sun hallaka jami'ai uku na hukumar kiyaye haɗarurruka ta Najeriya FRSC a hanyar Tsamiya zuwa Illo a ƙaramar hukumar Bagudo, jihar Kebbi. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne yayin da jami'an ke kan aiki, inda aka kai musu hari har suka rasa rayukansu duk da ƙoƙarin tserewa da suka yi, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Gwamna Nasir Idris ya kira taron gaggawa na tsaro, inda ya jaddada aniyar gwamnati na ƙarfafa tsaro da kuma hukunta duk masu hannu a ayyukan ta'addanci. Babbar kotun tarayya da ke Legas ta ce kashe naira biliyan 40 wajen sayan motoci 465 ga mambobin majalisar tarayya da kuma naira biliyan 70 a matsayin alawus ga sabbin 'yan majalisa ya saɓa wa doka. Kamar yadda ƙungiyar Serap ta bayyana, mai shari'a Yelin Bogoro ya yanke hukuncin cewa tsarin kashe kuɗin ya saɓa wa dokokin saye da siyarwa na gwamnati da kuma amanar da aka ɗora wa hukumomin gwamnati. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa kotun ta kuma umarci shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da kuma kakakin majalisar wakilai Honorable Tajudeen Abbas da su tabbatar da cewa duk wani kashe kuɗaɗen jama'a nan gaba ya bi ka'idojin gaskiya da riƙon amana. Mai shari'ar ya ce ware irin waɗannan kuɗaɗe domin amfanin 'yan majalisa a lokacin da jama'a ke fama da matsin tattalin arziki bai dace da muradun ƙasar ba. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta tura jirgin sa ido domin taimakawa jami'an tsaro wajen ceto ɗalibai da malamai da aka sace a ƙaramar hukumar Orire a jihar Oyo. Gwamnan jihar Oyo, Injiniya Seyi Makinde ne ya bayyana hakan yayin wata ziyara da wakilan babban hafsan sojin sama suka kai masa. Gwamnan ya ce rundunar ta ɗauki matakin ne cikin gaggawa bayan samun rahoton satar, inda jirgin ke tattara bayanan sirri da ke taimakawa hukumomin tsaro a aikin ceto waɗanda aka sace. A cewarsa, bayanan da aka samu daga ayyukan sa ido na jirgin sun taimaka wajen bibiyar motsin masu garkuwa da mutane da kuma daidaita ƙoƙarin jami'an tsaro domin ganin an kuɓutar da waɗanda abin ya shafa. Gwamnatin jihar Bauchi ta gurfanar da tsohon akanta janar na jihar Dr. Sa'idu Abubakar a gaban babbar kotun jihar bisa zarginsa da karkatar da naira biliyan 40 na kuɗaɗen gwamnati. Ana tuhumar Dr. Abubakar da laifuka 16 da suka shafi amfani da kuɗaɗen gwamnati ba bisa ka'ida ba a lokacin da yake riƙe da mukamin akanta janar na jihar. Kotun ƙarƙashin mai shari'a Mu'azu Abubakar ta bayar da umarnin a tsare wanda ake tuhuma a gidan gyaran hali da ke Bauchi yayin da ake ci gaba da sauraron shari'ar. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama ga bitar kanin su. Atiku ya soki Babachir kan kalaman rarrabuwar kawuna. Kotu ta soke shirin kashe naira biliyan 110 kan motoci da alawus ɗin 'yan majalisu. Gwamnatin Bauchi ta gurfanar da tsohon akanta janar kan zargin karkatar da naira biliyan 40. A madadin daukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na gabatar Fatima Aminu Dabo nake cewa mu kasance tare da ku lafiya.